الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب القضاء في الرهن يكون بين الرجلين. Wai babin yadda ake yanke hukunci in jingina ya zamo tsakanin mutum biyu. Wa taswirul mas'alati hiya, mutane biyu suna mallakan gida ko gona ko wani abu, sai suka je suka nemi bashi kamar miliyan 1, sai suka ɗauki can gaba ne? Ina ne? Ai mun karanta wannan. Eh, na aka tsaya? Shi za a karanta? Babul qada'i fi rahni min al-hayawan. Babin da ya zo na hukunci in aka ba da jingina na dabba. Babul qada'i fi rahli tamari wal hayawan. Ba mu karanta wa'annan ba. Babin da ya zo na bayanin hukuncin da ya zo a cikin jingina aka ba da amfanin gona ko dabbobi, ya za a yi? Hala ya haya samitu malikan ya kulu, ya ce na ji Imamu Malik yana fadar cewa fi man rahana ha'itan lahu ila ajalin musamman, wanda ya ba da gonan shi jingina zuwa wani lokaci, fa yakunu Samaru zalika al-ha'iti qabla zalika al-ajali, inna thamara laysa bi rahanin ma al-asl. Da ka ba da jinginan gonanka sai aka samu gonan ya yi amfani, an samu amfanin gona, sai suka ce inna samara laysa bi rahanin ma al-asli, ƴaƴan dabinin ko ƴaƴan bishiyar ba sa zamowa jingina kamar yadda asalin bishiyar take jingina, illa an yakuna ishtarata zalika, sai dai lokacin da zai karɓi jingina yayi sharadi, to wannan fa bishiyoyin da har da ƴaƴan da za su haifa. Al-murtahin fi rahanihi, wa inna ar-rajula idza irtahana jariyatan wa hiya hamilun aw hamalat ba'da irtihanihi, in mutun ya ba da baiwa jingina tana da ciki, ko kuwa a'a bayan an ba da ita jingina sai ta yi ciki, iyaha inna waladaha ma'aha, ya ce ɗanta na tare da ita cikin jingina, ɗanta na tare da ita cikin jingina. Imam Malik zai bayyana bambanci tsakanin amfanin gona da kuma ɗan da ke cikin uwarsa baiwa aka ba da jingina. Qala Malikun, Imam Malik ya ce wa furiqa bayna samari wa bayna waladil jariya wa farqum wa furiqa bayna samari wa bayna jariya, wai an bambanta tsakanin amfanin gonan ƴaƴan dabinin ko ƴaƴan menene da abin da ke cikin baiwan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ba'a nakhlan qad ubbirat. Mun karanta wa'annan hadisan fa. Man ba'a nakhlan qad ubbirat, wanda ya sayar da bishiyar dabino bayan an yi kilili, an yi aure, ai menene da menene, fa samaruha lil ba'i, ‘ya'yan amfanin gonan na wanda ke zai sayar ne. Mutum ne yake da gonansa, ya yi fama, ya yi wahala, ya yi komai, yana jira amfanin gonan shi ya sayar, aka ce kai gonan ka saya, amma amfanin wannan shekarar tasa ce. Illa an yashtaritahu al-mubta'u, sai dai wanda zai sayan in yayi sharadi ya ce Kaga za su yafi har da amfani da za a samu bana ko da har amfani da ke gina gonan, to shi ne zai zamo nashi. Amma in ba yi sharaɗi ba, na mai gonan ne. Qala, ya ce wal amru allazi la ikhtilafa fihi indana, al'amarin yadda yake wanda babu saɓani a wajenmu, anna man ba'a walidatan aw shay'an min al hayawan, ya ce duk wanda ya sayar da baiwarsa ko wata dabba tasa, wa fi batniha janinun, baiwar na da ciki ko dabbar tana da ciki, anna zalika aljaninu lil mushtari ishtarata al mushtari aw lam yashtari, dan cikin da amfanin wai na wanda zai sai dabban ce ko baiwar, sawa'a ai sharadi ko ba ai sharadi ba. Ma'ana ga baiwa aka kawo tana da ciki, shi ka saya, ma'ana ka mallake ta ita da abin da ke cikin ta kenan, ko ita kada ka mallaka har da abin da ke cikin kenan. Falaysat an-nakhlu misl al-hayawan, ya ce amma ai ita gonan dabino ba kaman dabba bace da za a ce in ka sai dabba tana da ciki, a to in gona ne gonan ka saya, amfanin na mai gonan ne, sai dai in kayi sharadi lokacin da za ka saya. Amma in dabba ce ko baiwa ce ka sayar da ita tana da ciki, ko dabba ce tana da ciki, da baiwa da abin da ka sayar da abin da ke cikin duk na mai saya ne. Yace ai ko an sharadi ko ba sharadi ba. Walaysa thamaru misl al-janini fi batni ummihi, ya ce amfanin gona ba kaman dan tayi ba ne a cikin cikin uwarsa. An fahimci Imam Malik. Qala Malik wa mimma yubayyinu zalika aidan, ya ce yana cikin abin da ke ƙara bayanin wannan ke fitowa da shi fili, anna min amrin nasi, ya ce ai mutane sun saba an yarhana rajulu samaran nakhli, mutun ya ba da jinginan amfanin gona, wala yarhanu nakhla, amma ba zai ba da jinginan gonar ba. Walaysa yarhanu ahadun minan nasi janinan fi batni ummihi, ya ce to amma ai mutum ba zai iya ce zan baka jinginan dan tayin da ke cikin baiwata ba, ko dan tayin da ke cikin dan da ke cikin wannan dabba ba, ya ce ai ba zai yiwu ba, amma gona za a iya yi. Fi batni ummihi min ar-raqiq wala min ad-dawabi. Babu al-qada'i fi ar-rahni fi min al-hayawan, ya ce babin da ya zo hukuncin da ake yi in aka ba da jingina na dabba. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu, ya ce na ji Imamu Malik yana fadar cewa al'amru allazi la ikhtilafa fihi indana fi ar-rahni, al'amarin yadda yake wanda babu saɓani a wajen mu cikin jingina, anna ma kana min amrin yurafu halakuhu min ardin aw darin aw hayawanin fa halaka fi yadi al-murtahin wa ulima halakuhu fa huwa min ar-rahini. Yace ma kana min amrin yurafu halakuhu min ardi, abin da aka ba da jingina din, wanda ya karɓi jinginan sai abin ya halaka, kamar dabba ko wani abu ya ƙone ko gobara ko ya zama na za a iya sanin abin da ya faru har wannan abin ya halaka, sananne ne, ba sai ya ɓoye ba, gobara ce ta je ta ci wajen, ko kaza kaza ne ya faru, ko kaza ne an riga an sani, sananne ne. Sai ce wa inna zalika fa halaka fi yadil murtahin, sai abin ya halaka hannun wanda ya ba da, ya karɓi jinginan, ya ba da kuɗin, wa ulima halakuhu, aka san cewa wannan abin ya halaka, kowa ya riga ya sani, ba abin da ke koye, fa huwa min ar-rahini, to sai wanda ya ba da jinginan shine zai ɗau hasara. Wa inna zalika la yanqusu min haqqil murtahin shay'an, ai wanda ya ba da bashin ya karɓi jinginan ya aji shi, ba za a kama shi da laifin komai ba. Abinda ka bayar jingina sai ya halaka, imma abu ne da za a san halaka shi gashi fili, da koko abu ne da ya halaka ba wanda zai sani sai wanda ke riƙe da jinginan. To in suka faru shine abin da yake halakarsa fili yake take, shine Imam Malik ya ce wanda ya ba da jinginan shine zai ɗau hasara, wanda ya karɓi jinginan ba shi da hasara. Dan me? Don gashi kowa ya sani gobara ce ta zo ta ci abin, kaza kaza ne, ruwa ne ya zo ya ci, kowa ba sakaci yayi ba, to ba shi da laifi, ba za a kama shi da laifi ba. Amma wa ma kana min rahanin ya halaku fi yadil murtahin fala yulamu halakuhu illa bi qawlihi fa huwa min al murtahin. Amma abin da zai halaka ba wanda ya sani sai dai shi wanda ya karɓi jinginan ya aje, shine zai ce Abin da na karɓa jinginan nan ya halaka, ya bata, ko dabba ce ta gudu, ko menene, ba yadda za ba wanda zai sani, ba wanda ya sani, ba wanda zai sani, sai shi in ya zo ya farda. Aka ce to hasararsa ce, shi ɗauki hasara. Wa huwa liqimatihi daminun, shi zai biya kima. Yuqalu lahu sifu, sai a ce to wannan abin tunda ya bata ko ya halaka, ka siffanta mana yadda siffarsa take. Fa idza wasafahu uhlifa ala sifatihi, in ya ce ai abin ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, to sai a ce kai rantsuwa cewa siffar nan da ka bayar haka take, ba ragi ba kari. Wa tasmiyati malihi fihi, ya faɗa. Thumma yuqawimuhu ahlul basar bidhalika, sai a kawo ƙwararrun mutane a ce ga siffar da ya bayar kuma yayi rantsuwa akan abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne, to ku yi abin nan wannan abin kima akan wannan sifar da ya faɗa. An fahimta? Fa in kana fihi fadlun amma samma fihi al-murtahin akhadha rahin, in an samu ƙari akan abin da ya faɗa din aka sifa da aka zo aka kiyasta, to in an samu ƙari sai a dawo mishi, sai a ba wannan kuɗin shi, a dawo ma wannan. In an samu ragi sai wannan ya cika, in ya zo daidai shi kenan, ba wani abu, magana ta ƙare kenan. Wa in kana aqalla mimma samma uhditha ar-rahinu ala ma samma al-murtahin wa batala anhu al-fadlu alladhi samma al-murtahin fawqa qimati ar-rahn. Wa in abar rahinu, in wanda ya ba da jinginan yaki yayi rantsuwa, utiyal murtahin ma fadala ba da qimatir rahan, wanda ya karɓi yadda ya karɓi jinginan sai a bashi abin da ya ragu cikin kiman da aka yi ma abin. Fa in qala al murtahin la ilma li bi qimatir rahni hulifa ar-rahin, in wanda ya karɓi kiman, wanda ya karɓi jingina ya ce ni ba zan iya sanin kiman wannan abin ba, to sai a ce wanda ya ba da jinginan shi ya zo ya rantsuwa. Wa kana zalika lahu idza jaa bil amri alladhi la yustankaru, to sai a bashi abin da ya faɗa, in abin da ya faɗa ba abu ne da za a musunta ba, abu ne da zai iya zamowa daidai. Qala Malik wa zalika idza qabada al-murtahin ar-rahna wa lam yada'hu fi ala yaday ghayrihi. Yace wannan fa ka'ida da aka tafi shine in mutumin lokacin da mutum ya karɓi jinginan ya ajiye, bai danka jinginan hannun kowa ba, yana hannunsa, shine wannan ka'idar take tafiya. Amma ya danka hannun wani, to za a bincika kuma a gani ya aka yi, mai sababi. Shi kenan. Babul qada'i fi rahni yakunu bayna ar-rajulaini, ya ce babin da ya zo na hukuncin da za a yi jingina tsakanin mutane guda biyu, shine suna mallakar gida ko gona, sai suka je suka bayar, suka karɓi bashin miliyan 1, kowa akwai rabin miliyan kenan a kan shi. To ana nan sai ɗaya ya ce shi yana so ya sayar da ɓangaren shi don ya biya bashi, shi ɗayan ya ce a'a, jinkirta. Aka yi haka har zuwa shekara. To Imamu Malik ya ce sai a duba a gani, in an sayar da rabi, wannan da bai sayar da nashi ba, kima abin zai ragu, kima abin za ta ragu, to ba za a sayar ba. Yace in da wani abin yana da daraja dan yana haɗin an raba, sai ga ɗayan sai ga kiman farashin shi ya faɗi. To sai a duba in an sayar da rabin, shi wannan zai hasara a nashi, eh, sai ce ba za a sayar da rabin ba, sai dai a sayar gaba ɗaya. An fahimta? To in an sayar gaba ɗaya ya za a yi? In an sayar gaba ɗaya sai a ce to kai ga rabin naka, in yana so zai iya biyan kuɗi shi ya ɗauka ya ƙara. Sa'an nan shi to ya za a yi a bashi nashi kuɗinsa? Sai a ce ka yi rantsuwa tsakaninka da Allah, a lokacin da ka hana a sayar da abin nan har shekara ɗaya ɗin nan, ba ka yi ne don ka cutar da shi ba? Ya ce a'a, na yi ne ma don na gyara masa arzikinsa, shi a kawo kuɗin shi a bashi, shi kenan an rabu ke. An fahimta? Ba a son a cuci kowane ɓangare, shi sa kowa sai an yadda za a fitar da haƙƙinsa a bashi. Wannan matsalar haka take. To amma ga abin da Imam Malik, maganganun Imam Malik, aje a dawo, aje a dawo, aje. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu fi ar-rajulaini yakunu lahumā rahanun bainahuma, mutane biyu ne suke da jingina tsakaninsu, fa yaqumu ahaduhuma bi bai'i rahanihi, ɗaya yana so ya sayar da ɓangaren sa, wa kad kana al-akharu anzarahu bi haqqihi sana, ɗayan ya shaida ya mishi ya jira shi har shekara ba a sayar ba.
Qala in kana yaqdiru ala an yuqsama ar-rahnu wa la yanqusu haqqu alladhi anzarahu bi haqqihi bi lahu nisf. Yace in aka duba aka gani in an sayar da rabin, dan uwan abokin musharakan ba zai cutu ba, to sai shi a sayar mishi rabin allazi kana bainahuma fa ufiya haqqahu. Wa in khifa an yanqusa, in an ji tsoron cewa in an sayar da wannan rabin, shi wanda baya so ya sayar da nashi, kima abin zai faɗi, ya zai yi? Bi arrahnu kulluhu, shi a sayar da jinginan baki ɗaya. Fa utiya allazi qama bi bai'i rahnihi haqqahu min zalika, wanda ya matsu yana so ya sayar din ya biya bashi, sai a bashi haƙƙinsa. Fa in tabat nafsu allazi anzarahu bi haqqihi an yarfa'a nisfa thamani ila ar-rahin, wanda yake bai so ya sayar da nashi ba, in yana ya ga dama sai ya biya kuɗin shi ya ɗauka. Wa illa, in ba haka ba kuma, hullifal murtahin, shi wanda ya sauran shi a ce ya rantsuwa annahu ma anzarahu illa liyuqifa li rahani, sai a ce kai rantsuwa da Allah cewa jinkirin da kasa aka yi ɗin nan ba don kai ne don ka cutar da shi ba. ثم أعطي حق على هيئته، ثم أعطي حقه عاجلا. In yayi rantsuwa cewa ai ni ba na yi ne don in cutar da shi ba, sai ce ga kuɗinka. Qala ya wa sami'tu malikan yaqulu fil abdi yarhanuhu sayyiduhu wa lil abdi malu. Bawa yana da kuɗi, sai ubangidansa ya ɗauke shi bayar jingina. Inna malal abdi laysa birahanin, wannan dukiyar da bawan ke mallaka ba jingi ba cikin jingina, illa an yashtarita wal murtahin, sai dai in wanda zai ba da bashin ya karɓi jinginan ya sharadi tofar har da dukiyarsa fa, don ya sharadi aka ce shi kenan. Babul qada'i fi jami'ir ruhuni, babin da ya zo na hukunci a cikin kala-kala na jingina, yadda in ya faru kaza ga yadda za a yi, ya faru kaza ga yadda za a yi. Qala ya sami'tu malikan yaqulu fi man irtahana mata'an fa halaka al-mata'u inda al-murtahin, ya ce wanda ya ba da jingina sai duk abin da aka ba da jinginan sai ya halaka ya salwanta a wajen wanda ya karɓi ya ba da kuɗin. Wa aqarra allazi alaihi al-haqq bi tasmiyati al-haqq, wanda ya karɓi haƙƙin ya ce eh ya ba da jingina kaza, wannan ya ce shi ma ya ba da jingina, su duka sun tabbatar da akwai zancen jingina, amma jinginan ta ya halaka, amma an samu saɓani, wannan ya ce ai jinginan kimarsa naira 500, 5,000 ne, wannan ya ce a'a 10,000 ne. Kaga sun tabbatar da akwai haƙƙin, amma an samu saɓani wajen kiman jinginan da ya salwanta din. Wajtama'a ala tasmiyati wa tada'aya fi rahani, shine ma'ana wa tada'aya fi rahani, wannan ya ce kayan jinginan zai 10,000, wannan ya ce a'a 5,000 ne. Fa qala ar-rahinu qimatuhu 20 dinaran, wanda ya ba da jinginan sai ya ce ai abin da na bayar kiman shi dinari 20 ne. Wa qala al-murtahin, wanda ya karɓi jinginan ya aje ya ce a'a qimatuhu 10 dinanir, dinari 10 ne. Wal haqqu allazi lirrajuli fihi 20 dinaran, hakkin da wanda ya karɓi jingina yake bin su dinari 20 ne. Qala malikun, Imam malik ya ce yuqalu lil ladhi bi yadihi ar-rahn, sai a faɗa ce ma wanda yake riƙe da jinginan a hannunsa, siffu, ka siffata muna wannan abin yaya yake. Fa idza wasafahu, in yayi siffata abin, uhlifa alai, sai ce to kai rantsuwa kan wannan siffar da ka bayar haka take, ba ragi ba ƙari. Thumma aqama tilka sifa ahlul ma'rifati biha, sannan sai a kawo waɗanda suka kware cikin irin waɗannan abubuwa, a ce sifa abu kaza, sifarsa kaza, sifarsa kaza, kimarsa zai nawa, farashinsa zai nawa. Fa in kanat alqimatu akthara mimma ruhina bihi qila lil murtahin urdud ila ar-rahini baqiyatu haqqihi. Fa in kanat alqimatu akthar, in kiman yafi abin da aka fada din yawa, qila lil murtahin, sai a fada ma wanda ya karɓi jinginan, urdud ila ar-rahini baqiyatu haqqihi, ka cika masa ragowar haƙƙinsa. Wa in kanat alqimatu aqalla mimma ruhina bihi, in kuma ya zo kasa da abin da aka yi jinginan ne, akhadha almurtahinu baqiyata haqqihi min ar-rahin, wanda ya karɓi jinginan sai ya karɓi ciko daga wanda ya ba da jinginan. Wa in kanat alqimatu biqadri haqqihi In ya zo daidai ba rage ba ƙari, shine ya ce farrahnu bima fihi, shi kenan shi an warware kenan ba jayayya. Qala Yahya wa sami'tu Malikan yaqulu, ya ce na ji Imamu Malik yana fadar cewa al'amru indana fi rajulaini, ya ce yanda al'amarin yake a wajenmu dangane da mutane biyu, yakhtalifani fi rahni, sun samu saɓani a cikin jingina. Yarhanuhu ahaduhuma sahibahu, wannan ya ba da jingina, wannan ya karɓa, sai aka samu saɓani. Fa yaqulu rahinu, sai wanda ya ba da jinginan ya ce arhantukahu bi ashrati dananir, ni fa na baka jingina ne da dinari 10 10. Wa yaqulu al-murtahin, wanda ya karɓi jinginan sai ce irtahantu minka bi 20 dinaran, ai dinari 20 ne na baka na karɓi wannan. Warrahnu zahirun bai biyadil murtahin, abin da aka karɓi jingina kuma yana hannun wanda ya ba da jingina din, wanda ya karɓi, wanda ya ba da jingina. Qala Malikun yuhallafu al-murtahinu hatta yuhita bi qimati ar-rahan, sai a ce wanda yake zama ya ba da kuɗi ya karɓi jingina ya aje, sai a ce kai kai rantsuwa. Fa in kana zalika la ziyarata fihi, in ya zo daidai babu ƙari a ciki, wala nuqsana, babu tawaya, babu ƙari, amma hulifa anna lahu fihi, abin da aka ce rantsuwa shi yake bi, akhadhahu almurtahin bi haqqihi, sai wanda ya karɓi jinginan sai ya karɓi haƙƙinsa. Wa kana aula bi tabi'at bil yamin, me yasa ya zamo shi aka fara ba daman yayi rantsuwa? Yace liqabdihi rahana wa hiyazatihi iyahu, saboda abin yana hannunsa ne, shi yasa shi ya fi cancanta da ya fara rantsuwa. Illa an yasha rabbur rahani an yu'tiyahu haqqahu allazi hullifa alaihi, in wanda ya ba da jinginan ya ga dama yana so ya bashi haƙƙinsa, shi kenan sai ya bashi, babu damuwa. Wa ya'khudhu rahanahu, sai ya karɓi abin da ya ba da jinginan. Qala Malikun wa in kana samanur rahan aqalla min al-20 allati samma, in kima jinginan ya zamo kasa da 20 kamar yadda aka faɗa, dinari 20, uhlifa al-murtahin ala al-20 allati samma, sai a ce to kai da ka karɓi jinginan ka ajiye, ka yi rantsuwa akan dinari 20 din. Thumma yuqalu lirrahin, sannan sai a ce man wanda ya ba da jinginan, imma an tutiyahu allazi halafa alaihi, tunda yayi rantsuwa, ko ka bashi abin da ya rantsuwa akai, wata akhudhu rahanaka, ka karɓi abin da ka bayar jingina din, wa imma an tahlifa ala allazi qulta innaka rahantahu bihi, ko kai ma kai rantsuwa cewa abin da ka bayar nan ga kimar sa yadda yake. Wa yabtulu anka ma zada almurtahinu ala qimati rahin, in kai rantsuwa to abin da wanda ya karɓi jingina ya aje ya faɗi, tunda kai rantsuwa ƙarin da ya ɗin to ba za a ɗora maka nauyin wannan ba tunda kai ma kai rantsuwa. Fa in halafa rahinu batala zalika anhu, in wanda ya ba da jingina yayin rantsuwa to shikenan ba za a ɗora masa nauyin da ba shi a kansa ba. Wa in lam yahlif lazimahu ghurmu ma halafa alayhi almurtahin, in bai rantsuwa ba to dole a ɗora masa hakkin abin da wanda ya karɓi jinginan ya rantsuwa akai ya ƙara, in sai a ce sai ka biya dole. Qala Malikun fa in halaka rahanu, in abin da aka bayar da jinginan ya halaka, wata nakara alhaqqa, suka yi musu akan hakkin da ke kai, fa qala allazi lahu alhaqqu kanat li fihi 20 dinaran, wanda ke da hakki ya ce ai dinari 20 ne. Wa qala allazi alayhi alhaqqu lam yakun laka fihi illa 10 dinanir, wanda hakki ke kansa ya ce ai baka da komai a cikin shai dinari 10. Kaga wannan ya ce 20, wannan ya ce 10. Wa qala allazi lahu alhaqqu qimatu rahni 10 dinanir, wanda ke da hakki sai ce ai kiman abin da na karɓa wajenka dinari 10 ne. Wa qala allazi alayhi alhaqqu qimatu 20 dinara, wanda yake da hakki a kansa ya ce ai kiman abin da muka baka dinari 20 ne. Qila lil ladzi lahu alhaqqu, sai a faɗa ma wanda ke da hakki din, siffu, ka siffata mana wannan abin da kuke musu akai. Fa idza wasafahu, in ya ce ai sifarsa kaza da kaza, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, uhlifa ala sifatihi, sai a ce to yanzu ka siffata abin, Ka yi rantsuwa cewa abin da ka faɗa da siffar nan haka yake, ba ragi ba ƙari. Thumma aqama tilka sifa ala al-ma'rifa biha, sai a kawo waɗanda ahlul ma'rifati biha, sai a kawo mutane su a ce musu abu kaza yanzu tunda yayi rantsuwa an karɓi siffar da ya faɗa kenan, babu musu, tunda yayi rantsuwa shari'a ta ba shi daman wannan abin da ya faɗa haka ne. To sai a kawo mutane ƙwararru sai a ce in abin da yake da sifarsa kaza kimarsa za ta yi nawa. Fa in kanat qimatu rani akthar min madda'a fihi al-murtahin ulifa ala madda'a, ya ce in kiman abin da aka ba da jinginan yafi yawa min madda'a fihi al-murtahin, yafi abin da wanda ya karɓi jinginan ya aje, uhlifa ala madda'a, sai shi ma a ce rantsuwa akan idda'a wanda yayi. Thumma yu'tar rahin ma fadala min qimatir rahan, sa'an nan sai a ba wanda ya ba da jingina sai a bashi abin da ya ragu na kiman jinginan da ya bayar. Wa in kana qimatu aqalla mimma yadda'i fihi al-murtahin, in kiman ya zama kasa da abin da wanda ya karɓi jinginan yake ya faɗa, uhlifa ala allazi za'ama annahu lahu fihi, sai a ce to sai ya rantsuwa. Thumma qassahu bima balaga ar-rahnu, sannan sai ai muqasati azami abin da jinginan ya bayar. Thumma uhlifa allazi alayhi al-haqu ala al-fadl allazi baqiya lil-mudda'i alayhi ba'da mablaghi thaman ar-rahni, wa dhalika anna allazi bi yadihi ar-rahnu sara mudda'iyan, saboda wanda jinginan ke hannun shi ya zama mai da'awa kenan, yana ikirarin abu ne kaza ala rahini akan wanda ya ba da jinginan. Fa in halafa batala anhu baqiyatu ma halafa alaihi almurtahin, in yayi rantsuwa to abin da ya amana rantsuwan da wanda ya karɓi jingina ya karɓi ya faɗa abin nan ya saraya akan shi. Min madda'a fawqa qimatir rahan, abin da yayi da'awa ya sama da kiman abin jingina din. Wa in nakala, in yake yin rantsuwa kuma lazimahu ma baqiya min haqqil murtahin ba'da qimatir rahan, to dole zai biya abin da ya ragu na abin da wanda ya karɓi jinginan ya faɗa. Babul qada'i fi kira'i dabbati wa ta'addi biha. Imam Malik ya ce to yaya hukunci zai kasance mutum ya haya dabbanka, ba ni rakuminka ko doki ko jaki na haya zan je Kura in dawo akan ₦5,000, zan je Kura in dawo akan ₦5,000, zuwa Kura rabi, dawowa rabi, ba haka ba ne ba, 2,500, 2,500. To da ya je Kura bai tsaya ba sai wuce Garun Malam, kai sai ya wuce Zaria. To ya yake hukunci, ya za a yi? Sai a auna a gani, da ya je Kura abin da ya ƙara gaba ɗin ya yi daidai da dawowa Kano, to sai a biya shi haƙƙin shi ya karɓi dabbansa, kai kuma ka san yadda za ka yi ka dawo. In bai kai ba to shine abin da Imam Malik yake bayani kenan. An fahimta? قال يحيى وسمعت مالكا يقول الأمر عندنا في الرجل يستكري الدابة إلى المكان المسمى, ya ce mutum ya haya dabba zuwa waje da aka ambata, thumma ya ta'adda zalika al-makan wa yataqaddam, sannan ya keta ya wuce inda aka yi yarjejeniya din. Kala sai ce inna rabbad dabbati yukhayyaru, ya ce mai mallakar dabban za a bashi zabi. Fa in ahabba an ya'khudha kira'a dabbati ila al-makan alladhi tu'addi biha ilayhi u'tiya zalika. In yana son a biya shi a ƙara mishi kiman inda aka ƙara ɗin nan sai a biya shi. Wa yaqbidu dabbatahu, shikenan Kura muka yi da kai gashi kaje Garun Malam, shi a aure Garun Malam nawa ya karu sai a biya shi ya karɓi dabban su, kai kuma daga Garun Malam ka san inda za ka yi ka dawo. Walahu al-kira'u al-awwal wa in ahabba rabbu dabbati falahu qimatu dabbati min al-makan alladhi ta'adda minhu al-mustakri. In kuma yana so, wa in ahabba rabbu dabbati, wanda yake mallakan dabban in yana so, falahu qimatu dabbatihi, za a bashi kiman dabbansa min al-makan alladhi ta'adda minhu al-mustakri, sai a bashi a ƙara mishi ƙarin daga Kura zuwa Garin Malam din. Walahu al-kira'ul awwal, sa'an nan kuma akwai ana kan yarjejeniyar da aka yi na farko din, za a dawo daga Kura zuwa Kano din.
Wa in kana istakra dabbata albad'ata, albad'ata ay az-zahab, in ya haya dabban ne zuwa. Fa in kana istakraha zahiban wa raji'an thumma ta'adda hina balaga albalad alladhi istakra ilay, in ya haya ne zan je Kura in dawo, ko zan je Dawanau in dawo, ko zan je Yan Kaba in dawo, da ya je yana kai inda aka yarjejenin shi tsallake sai wuce. Fa inna ma li rabbi dabati nisfu al-qira'i al-awwal, wa zalika anna al-qira'a nisfuhu bil, ya ce ya haya ne zai tafi, to da aka je yana so ya zarci, to aka ce mai dabban za a bashi zabi, ko daga inda aka tsaya din aka kara a biya shi, ko ko a'a daga nan sai a biya shi rabbin kuɗin sai ya karɓi dabban shi. Saboda me? Zan je Kuran dawo naira 5,000, na zuwa 2,500, dawa 2,500. In an je Kura za a matsala ta rikice, za a karɓi dabba ta a bani 5,000, za a bani rabi, za a bani, saboda zuwa rabi dawowa rabi, shi an je an dawo shi ne kuɗin duk ya cika kenan. An fahimta? Wa zalika anna al-qira'a nisfuhu fil bida'ati wa nisfuhu fil raj'a. Saboda ai in an haya dabba ko mota ko menene, rabin na tafiya, rabi dawowa. Fata'adda al-muta'addi bid-dabba wa lam yajib alaihi illa nisfu al-qira'a. Kasance ma'ana kasance wanda ya haya dabban ya je ya wuce zai sallake ba da ɗin nan, ai ba in bai ƙara ba za a karɓi dabban. Kasancewar shi ya yi kuskure ba za a ɗora mishi komai ba, shi a sa ya biya tafiya ɗin, dawowa tunda ba zai hau dabban ya dawo ba, ba sai ya biya ba kenan. Walau anna dabbata halakat hina balaga biha albalad allazi sukriya ilayhi. Zan je Kura, yana kai Kura shi dabban ta mutu, ta halaka, shi dabban ta karye ko ta mutu, kuma ya haya ne za shi Kura ya dawo. Ana fahimta? Da ya je ya kai Kura shi dabban ta mutu, lam yakun alal mustakri damanun, wanda ya haya din ba sai ya ba zai biya komai ba. Na haya ne zan je Kura in dawo, ina kai kuwa Kura shi dabban ta mutu, to me ya laifi na? Babu, saboda maganar haka za ta tafi. Amma an bincika aka ga da gangan yayi shi kashe ta, ai wannan akwai magana kuma ba magana. Walam yakul lil mukri illa nisfu al kira'i, wanda ya ba da hayan ba abin da za ba shi sai rabi, don dama zuwa rabi dawowa rabi. Rabbanka ta kai ni rabi bata dawo da ni ba ta mutu, sai ka biya ne, sai in ka karɓi kuɗin duka sai ka biya ni rabi na, in ba karɓa ba zuwa kadai zan biya ka, dabban ka ta mutu shikenan sai ka yi haƙuri, Allah ya kiyaye gaba. Qala Malikun wa ala zalika amru ahli at-ta'addi wal khilaf. Yace ai haka waɗanda suke da taurin kunni, mai waɗanda suke saba alkawari suke. Lima akhadhu dabbata alaihi. Qala wa kadhalika aidan man akhadha malan qiradan. Sai ya ce to wanda kuma ya karɓi kuɗi qirad hannun wani min sahibihi, fa qala lahu rabbul mal, ya baka kuɗi ku yi qiradi, sai ya ce to ga kuɗi mu yi qiradi, amma fa la tashtari bihi haywanan wala sil'an kaza wa kaza li samiya. Wannan kuɗi da baka mai qiradi, ba na son ka sai dabba kaza, ko ba na son ka sai kayan Chinese, ba na son ka sai kayan kaza. Ya nuna abubuwan da baya son a yi amfani da kuɗin a ciki. Wayan hawa anha wa yakrahu an yada'a malahu fiha fa yashtari allazi akhadha al-mal allazi nuhiya anhu. Wanda aka bashi kuɗin da ya karɓa sai je sai abin da aka hana shi saya din. Yuridu bizalika an yadmana al-mala wa yadhhaba bi ribi sahibihi. Manufansa dukiyar na lamun yana zai mana ya ɗau lamunin dukiyar, in ya ci riba shi ya ɗauki riba, in kuma wani abu ne shi zai biya. Fa idza sana'a zalika, ya ce in yayi haka fa rabbul mali bil khiyari, wanda ya bashi kuɗin yana da zabi. In ahabba an yadkhula ma'ahu fi sil'a ala ma sharata bainahuma min rabbihi fa'ala. To in ya ce to shikenan da dai na ce kar ka saya, to amma tunda ka saya shikenan mun zama musharaka ciki, shikenan a tafi. Wa in ahabba falahu ra'su malihi daminan ala allazi akhadha al-mala wa ta'adda. In kuma ya ga dama shikenan shi dukiyarsa za a biya shi dukiyarsa, shi wanda ya karɓi kuɗin ya je tasarrufi shine zai biya dukiyar. Qala Wa kadhalika aidan ar-rajulu yubda'u ma'ahu ar-rajulu bil bida'ati fa ya'muruhu sahibul mali an yashtari lahu sil'atan bi ismiha. Wanda aka bashi kadara, shikenan ayi ciniki, sai aka ce kada ka sai, kada ka yi kaza, ba na son ka yi min cinikin kaza. Fa yukhalifu wa yashtari bi bida'ati ghayra ma amarahu bihi. Sai ya saba, sai ya ɗauki kadarar da aka bashi, sai je sai abin da ba a ce ya saya ba. Wa ya ta'adda zalika fa inna sahibal bida'ati alaihi bil khiyari. Wanda ya bashi kadaran ko dukiyar yana da zabi. In ahabba an ya'khudha mashturiya bimalihi akhadhahu, in yana son ya karɓi abin da aka sai da dukiyarsa sai ya karɓa. Wa in ahabba an yakuna al-mubda'u ma'ahu daminan li ra's malihi fa zalika lahu. In kuma yana so wanda ya saya din shi zai biya, zaka biya da dukiya ta, ka je ka san inda zaka yi wannan, kuma babu laifi.
Idan kuma awanni suka
A wanni na me?
Har awanni suka yi
Eh, shi aka je aka zarce awa 3 din.
A'a, sai da dabban
A ka bata magana, ka ce takura ta. To in aka ce takura ta, an samu mai kenan? An samu mai? An samu cutarwa. Sai ya wuce mai?
Sai ya wuce iya inda ya jawo awa biyu amma ba su ƙare ba.
Ka canza magana kuma ka ce takura. Tunda an takura, in dabban ta mutu ko ta tagayyara, takuran ne ya saka mata wannan, to sai an kama shi, mana laifi, yana da laifi kenan. Babul qada'i fi al-mustakraha min an-nisa'i, mustakraha min an-nisa'i, babin da ya zo na hukuncin da za a zartar ma wanda ya fyaɗe. قال حدثني عن مالك عن ابن شهاب أن عبد الملك بن مروان قضى في امرأة أصيبت مستكرهة بصداقها على من فعل ذلك بها. عبد الملك ابن مروان شيني zartar da hukunci wacce aka yi mata fyaɗe, ya ce sai a duba, sai a ba da sadakin in yaci, sai a ba da sadakin makamanta irinta darajarta, sai a biya sadakin wannan sadakin. Qala Yahya sami'tu malikan yaqulu, wannan hukunci ne a Abdul Malik bin Marwan, an fahimta, ya ce al'amru indana, Imam Malik ya ce yadda al'amarin yake a wajenmu, fi rajuli yaghtasibu al-mar'ata bikran kanat aw thayyiban, mutum da ya je ma mace fyaɗe, budurwa ko bazawara, innaha in kanat hurratan, in ya ce ba baiwa ba, fa alaihi sadaqu mislaha, zai biya sadakin kwatan irinsu, sai a duba kaman wacce kimanta zai kai nawa, sai a biya sadakin. Wa in kanat amatan fa alaihi ma naqasa min samaniha, in baiwa ce to zai biya kiman abin da ya rage na darajarta. Wal uqubatu fi zalika ala al muqtasib, wal uqubatu fi zalika ala al muqtasib. Bayan an yi wannan sai a zo a yi mishi uquba. Uquba ɗin nan ba a ce ga abin da za a yi mishi ba, li'annahu tahadusu lin-nasi aqdiya biqadri ma ahdasu min al-fujuri. A lokacin da ake wannan magana sai a shekara nawa tukun aji mutum ya yi fyaɗe, har rayuwar duk ba taɓa jin wani ya yi fyaɗe ba ko so ɗaya. To sai a zo a sake zama a duba wannan fyaɗen da ake yi ya zama mai barazana, sai a saka shi cikin inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada ay kaza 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 kaza. To sai imamul muslimina ko alkali sai ya duba wannan abin kuma ya zama rashin mutunci, ya zama iskanci, ya zama barazana ga rayuwar mutane. Shikenan a ce mutum da ya je ya yi sai ya ba da sadakin ya tafi, kowa sai ya je ya fyaɗe ya biya sadaki ya tafi. Ba haka ba ne ba, sai a kama shi a dubi hukuncin da za a yi ya sa gobe ba zai koma ba, ko wani ma ba zai tashi wannan hukunci ba. Bishi ne sai a duba a gani me ya kamata a yi mishi, me ya kamata a yi mishi. To suwa za yanzu aka yi mace fyaɗe a shar'ance kamar Kano, Katsina, Jiga ko mene duk ƙasashen, su wane ne ke da hakkin duban hukuncin da za a yi? Sarakuna? Sarakuna, sarki da gwamna, abin da ke gabansu mulki ke gabansu, ba addini ke gabansu.
Eh? Wace ce shari'a commission? Waye kafa ta? Karkashin wa take? Wa ke ba ta albashi? To ina ruwan gwamna da wannan abubuwa? Ina ruwan gwamna da shari'a musulunci? Eh? Eh? ‘Yan majalisu? ‘Yan majalisu ai ba shi ke gabansu ba. Siyasa ake. Ba karamar barna ba siyasa, wannan irin wannan siyasar da ake fata kawo ba fa. Shi yasa ba wanda zai wayi gari cikin kwanciyar hankali. Kowa yana cikin tashin hankali ne. Ka samu kuɗin, baka samu ba, ka samu mulki, baka samu ba, ka samu siyasa, baka samu ba. Allah yana kallon ka kana cikin wahala. Limaza? Nasullaha fa ansahum anfusahum. To sai a duba a gani fyaɗen ya zama shakkiyanci yanzu, ya zama iskanci, ya zama rashin mutunci. To sai a nemi hukunci mai tsanani, hukuncin da zai hana yin wannan abubuwan, sai a zartar da hukunci akan haka, wanda ya ga hukuncinsa. Hukuncin da zai sa duk wanda ya ji labari ba zai koma yi ba. Sa'an nan kuma tare da cewa wayannan al'amura da ake yada su cikin kafofin watsa labarai duka bai kamata ba fa, ba daidai ba ne, kuskure ne. Doka ake kafawa, ana samun wanda ya aji a zartar mishi da doka. Amma wannan kafofin mana wayannan su je su buga, wannan a kawo har hoto, wannan a kawo, yana kara ɓata zukatan batattu waɗanda su ma zukatan su ta mace so suke su yi. Sa'an nan sai ka ji mutum ya yi ɓarna an yada ko ina gaba, amma ba za ka taba jin ƙarshe ga hukuncin da aka yi mishi ba, ba abin da aka yi mishi ke. Ma'ana kamar ana ƙarfafa gwiwa mutane su ci gaba da wannan ɓarnan kenan. To shi yasa an yi sakaci, an manta da addinin Allah, sai Allah ya sa ya ƙyale kowa yana ta bulumbutuwa cikin wahala, kowa na ta wahala a cikin abin da yake yi. Abin da kake damu kanka da shi ɗin nan, ba shi ba dan shi Allah ya halicce ka ba. Allah ya halicce ka ne dan ka bautata mishi. Kuma ka zo sai kai watsi, kai fatalli, kai wacce kali da addinin Allah. Me ke gabanka? Siyasa ke gabanka. Ga ka ga siyasa, wallahi za ka sha wahala haka je ka haɗu da Allah. Mulki ke gabanka, ga ka ga mulki, wallahi za ka sha wahala haka je ka haɗu da Allah. Dukiya ke gabanka, ga ka ga dukiyar, za ka tara dukiyar yadda kake so, wallahi kai da hutu har abada har ka je ka haɗu da Allah. To me amfanin rayuwarka a duniya kenan? Allah cewa ya allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata ko wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi al-aqibatu al-umur. In Allah ya sa ka zama sarki ko gwamna ko shugaban kasa ko menene, aka ce ka kare addinin Allah, ka kyautata ma bayan Allah, ka hana barna, ka hana zalunci, to shine kai abin da Allah ke so kenan. Amma kowa yana ganin shi ga dabaran shi. Mecece dabaran ka? Baka da dabara wallahi. La haula wala quwwata illa billah. Baka da wata dabara sai in Allah ya ma gamo daga tare. In baka bishirme zaka ta yi wahala, zaka sa kanka. Allah ya kiyaye.
Har gaba ta mana haddin zina ba zai hau kan wanda ya fyaɗe Haddin zina ba zai hau kan shi da ya fyaɗe.
Eh? Eh. Me yayi rungumanta yayi? Me ce fyaɗe? Me yayi fyaɗe? Eh?
In an mai haddin zina za a mai wannan.
Na ce menene fyaɗe? A to, me ya hukuncin zina? Ko jifa ko bulala?
Idan za a jefe shi in ba da sadaki aka jefe shi zai bayar.
Eh, a bayan an jefe shi ya mutu sai ba da sadaki. Bayan jefe shi ya mutu sai ba da sadaki. Wannan hakkinta da ya bata ya taba ta shine ne, amma hakkin Allah kuma shine a jefe shi in ya taba aure, in bai taba ba a yi mishi bulala. قال يحيى سمعت مالكا يقول الأمر عندنا في الرجل يكتسب المرأة بكرا كانت أو ثيبا إن كانت حرة منكرة إن كانت حرة فعليه صداق مثلها، أم فهمت؟ وإن كانت أمة فعليه ما نقص من ثمنها. والعقوبة في ذلك على المكتسب ولا عقوبة على المكتسبة. إتدا أكيمة في هذه بات دليل كومي في ذلك كله. وإن كان المكتسب عبدا فذلك على سيده. Wanda ya fyaɗen bawa ne, to wannan kuma haƙƙi ya zo kan ubangidansa, illa an ya sha an yusallimahu, sai dai in ya ga dama ya ɗauke shi ya ba su, ya ce gashi ku je ku yi mishi hukuncin da ya dace.
Lokaci yayi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Ni wallahi na ma. Meka. Ata.